Ba nan. Sai da
Ciwon me ka ai nan ya karu.
A'a, to.
Saboda wulaƙanci kuma sai da kaga ba ma.
Jama'a, kun san halin da Hamdiyya Sidi take ciki a yanzu kuwa? Kun san wani irin shiri gwamnatin Sokoto take a kanta yanzu?
G-Fresh ya fara operation daka 'yan daudu da dorina. 'Yan ƙauyen Sokoto sun juya wa Hamdiyya Sharif baya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa G-Fresh Kano Star Material ya fara operation na suburbuɗan 'yan daudu da dorinarsa wanda ya siya sabuwa daga kasuwa. G-Fresh dai a shekaran jiya an gan shi a kasuwar Kurmi inda ya je siyan bulala, ya siyi dorina koboko ta 1,500, ko ta yi ma bai yi ba. Inda daga bisani ya taho da ita gida ya fara yin bidiyo da ita kan cewa duk inda ya ga 'yan daudu to wallahi sai ya daka su, wanda hakan ne ya jawo cece kuce. To daga nan ne kuma aka ga ya fara kafe hotunan mutane yana dukan nasu, wanda hakan ya saka mutane suka ce to fa G-Fresh ya fara operation. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba nan. Sai da
Ciwon me ka ai nan ya karu.
A'a, to.
Saboda wulaƙanci kuma sai da kaga ba ma Najeriya za ka je Najeriya.
Wai sannan zai kai ziyara.
Sai ga kawai ka rinka mun magana wai ga ka kana wai Najeriya muna ta ina.
Mu ba ma Najeriya.
Da nace maka muna Libya ai baka yadda ba. To ba ma
Gaskiya dai wallahi tallahi ba mu ji daɗi ba wallahi.
Sai ka bari Wallahi in mun zo zuwan mu na musamman ne dole a yi mana ko ka haɗo ina ka ina ka.
tallahi. Za ma mu biyo ta Nijar in za mu dawo daga Libya.
Za mu biyo Ai za mu yi maka magana.
Za mu sauka a
Ina ga jirgin mu ma a Nijar ɗin zai ajiye mu. Gaskiya Hassan maka fa ka ringa tsaya kana tantance inda zaka fito ka doka jawabi da su. Ka ringa tsayawa su kunna ba sai kowa ka ringa fito kana doka su kai Ba irin su Ladingo ba.
Wanda ba su kai ba. Ba irin su Ladingo ba.
To tunda abin ya zama haka, yau tunda kaman abin yanzu ya juye ya zama kun ga dai ƙara yawa kuma suna da yawa, kuma mutanen nan sun zo sun haɗe mini kai, sun haɗe mini kai. So wannan shi ainihin Hassan Makeup ɗin ba zai ƙara zuwa Najeriya ba, ba zai ƙara zuwa Kano ba, ba zai ƙara zuwa ba, wallahi ba zai ƙara zuwa ba. In kuma shi mara kunya ne ya zo, ya zo. Ni wancan lokacin kamar yadda na gaya muku ban damu ba, ko zai ke wucewa ta gabana ban damu ba. To amma yanzu in dai ya ƙara zuwa, na rantse da Allah sai an kama shi. Ai akwai mutane, ai akwai 'yan Najeriya da yawa da ya zaga ko? Shi bai san wani laifi ne defamation of character ba ko? To in aka liƙe ka da laifin defamation of character na zagin mutum ɗaya a social media, sai ka je gidan yari. Sai ka je gidan yari na shekara 1 cir. Balantana wannan Hassan Makeup ɗin ya zagi mutane sun fi shi ma ba zai iya irga su ba. Ai a can Nijar ɗin ai ba za ka iya irin wannan zagin ba, ka dinga kafe hoton mutane kana zagin su, ka zagi wannan, ka ciwo wannan mutunci. In a Nijar ne ai ba za ka iya wannan abin ba. So saboda haka na ja maka layi, ba za ka ƙara zuwa Najeriya ba. In kuma kana ji da kai ba za ma ka ƙara zuwa ba ne. Saboda I have a very good intelligence officers. Kai ka san wasu a Nigerian police kuwa? Nigerian police, in muna, ni ina son kama ka, tuna ma na kama ka. Tuna ma na kama ka kai, sai dai in ka shigo Najeriya ba za ka yi numfashi ba. Ba wai kana wani buya, kana buya, ka shiga can, ka fita can, kana buya. Ba so ake a kama ka ɗin ba. In so nake in kama ka yanzu in ka dawo dai, kamar yadda ni kai na ka sha zagi na, kuma ka wannan, to wallahi tallahi ina gaya maka inda ka ƙara zuwa Najeriya ko ka ƙara zuwa Kano ko, to wallahi na sa an kama ka. Kuma in na sa a kama ka ko, billahi lazi din Najeriya nan ba mai fito da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga ni ga Ali Randa, uwar ruwa ta Abba M.
To, ni dai ga ni ga kawace wacce aka fi sani da kanwa Hassan Makeup ta kawo Ali Randa ziyara.
Assalamu alaikum. Ga ni ga Ali Randa, uwar ruwa ta Abba M. Ga ni ga ƙawajo kanwa ga Hassan Makeup.
Yanzu waye zai yadda a ce kannansa sun zo sun zama ƙananan ma'aikatan kamfanin rake? So akan irin waɗannan mu muke wannan ƙungiyar, akan irin waɗannan yara. Yawwa, akan irin su na kafa wannan ƙungiyar to say no to 'yan daudu. Su waɗanda suka tsufa suna ciki, mu babu ma ruwan mu da sun riga sun gama lalacewa, amma tsoron mu shine su ja yaran ƙannan mu ko jikokin. Ni da baba ta take da jikoki da yawa, muke da dangi sosai, a ce an samu wani mai yin irin wannan abin.
Ai ya sha bulala, wallahi ya sha bulala, ba zai ma yiwu ba, babu ma hanya ne. So wani abu da yake bani mamaki jama'a shine tun da na fara wannan program ɗin ƙungiyar, yanzu an tafi kwana 10, ni ban taɓa gani wani ya ba da gudunmawa komai da ƙoƙari na nake yi. Ban taɓa ganin wani ya ba da gudunmawa ta yin videos ya tsaya. Ban taɓa ganin wasu mutum biyu ƙwarara sun tsaya sun yi bidiyo sun nuna eh suna goyon bayan haka ba. In mutum ya san ma'aikacin kamfanin rake ne shi kawai yana saka babban riga ne, ya faɗa mana. Yauwa, mu nan da kuke gani mu ban fara don mu daina ba. Yauwa, ko ma da waye ne ko babu waye, amma wannan abin takaici ne. Inda a ce ni ɗin da na fara wannan program ɗin ƙungiyar nan, da a ce babe ɗita nake riƙewa hannu muna yawo a garin Kano, da tuni kaji an zo an fara hayya hayya hayya, addini ya ce an kwar uba shegu. Ina ankare da ku ba, ina ankare da ku. Akwai waɗanda da yawa wanda in har sun san abin da suke yi kuma suna kishin wannan abun, ba wai an ce mutum ya ba da kuɗi ba fa ma. First and first, mu ga gudunmawanku na contributing video. Da yanzu da bidiyo nake riƙe wata babe ita haka kawai nake yawo da ita, nake riƙe ta, ko da kanwata ce ko da ayyaya ta ce, da tuni kaga an yi bidiyo ya fi 100 yanzu. Amma kun ga da ke abubuwa nake magana.
To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa G Fresh Kano State Material ya fara operation daka 'yan daudu da dorina, inda aka gan shi da dorinarsa yana suburbuɗa, wato zai kafe hotonka ya nuna maka bulala da kashedi, in ka sake zai zo har inda kake daka ka. Kana daga nan kuma kun ji cewa 'yan ƙauyen Sokoto sun juya wa Hamdiyya Sidi Sharif baya, inda suka bayyana cewa ta zo damfaransu ne kawai, ba ta zo taimakon su ba. Da wasu sauran maganganu dai da aka ta ji ana ta yabaɗawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Jama'a, kun san halin da Hamdiyya Sidi take ciki a yanzu kuwa? Kun san wani irin shiri gwamnatin Sokoto take a kanta yanzu? Dan Allah ku ba mu aron hankalinku da tunaninku da basira ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. A nan ne za ku gane me ake ƙoƙarin shirya ma wannan yarinyan.
Ni ce Hawwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukan mu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkin mu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunan mu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, kuma ba ga mu nan iyaye maza mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙauraye zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira. Wurin local government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙin mu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je.
Ni ta Hadiza, 'yar gudun hijira daga Ƙaura zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta mana bidiyo, ya ta cuce mu, ta ce mu tahi, ta tunzura, ta kan tunzura mu, ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki.
Sunana Umaima, ta gudun hijira daga Ƙaura zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayin mu na 'yan gudun hijira da bi mana haƙƙin mu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya ba za ta ba mu tallafi.
Kana kallon bidiyon nan ka gane cewa haɗe-haɗe ne da yanke-yanke aka yi ma wannan bidiyon. To da wannan bidiyon ake so a je a hukunta wannan baiwa Allah, wato Hamdiyya Sidi. A nuna ma duniya ita 'yar ta'adda ce, 'yar tada zaune tsaye ne, akan tare ta zuga mutane domin su yi wa gwamnatin Sokoto tawaye. To ina so gwamnatin Sokoto ta sani abin da Hamdiyya Sidi ta yi shine ya kamata matasan garin Sokoto su fito su yi. Duk wani wanda yake ji shi namiji ne, yana da ikirari shi yana faɗan gaskiya ne, ya kamata ya fito ya yi magana akan wannan lamarin. Yanzu 'yan gudun hijiran nan ba gwamnati ba ne ya kamata a ce ta taimake su? Sai sun zo sun yi tawaye. Me yasa ba ku taimake su ba? Ba aikin su kuke yi ba? Duk wani gwamnati na aikin talaka ne. To abin da Hamdiyya Sidi ta yi, wallahi babu kuskure a ciki, akan daidai take. Kuma ai duk abin da za a yi ba za mu ja baki mai shiru ba, wallahi sai mun yi magana, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Assalamu alaikum mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko in ce mutanen mani duniya gaba ɗaya. Ina muku barka da warhaka. Suna na Hajiya Hafsat Zaria, ni mutumiyar Zaria ce. Kun gani yanzu a haka, wallahi ban ma da lafiya. Amma saboda magana da ke ci na a raina, na sa yaro na nan ya nuna min Yanda zan yi magana duniya gabaki ɗaya ta ji. Ni kun gani nan, ban san yanda ake TikTok ba. Tsakanina da TikTok, in shiga in buɗe in kalli abin dariya, in yi dariya, in yi nishaɗi shine. Amma saboda wannan magana da ke ci na arai, na kira yaro na ce ya nuna min yanda zan yi magana a yi posting ɗina mutanen duk duniya ya je. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa wannan abin da zan je har gurin gwamnan Sokoto, domin wannan magana zan yi ne akan Hamdiya Sidi Sharif. Kun gani nan, ban ma da lafiya, wallahi tallahi ina kwance ne, amma da abin nan yake ci na a rai, saboda kun gani nan, kun gani ruwa.
To ma sauraro, ana muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa G-Fresh Kano State Material ya fara operation daka 'yan daudu da dorina, inda aka gan shi da dorinarsa yana suburbuɗa, wato zai kafe hotonka ya nuna maka bulala da kashedi, in ka sake zai zo har inda kake daka ka. Kana daga nan kuma kun ji cewa 'yan ƙauyen Sokoto sun juya Hamdiya Sidi Sharif baya, inda suka bayyana cewa ta zo damfararsu ne kawai, ba ta zo taimakon su ba. Da wasu sauran maganganu dai da aka ta ji ana ta yabaɗawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.